Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Mutane da yawa suna tsammani ba su bukatan Allah, kuma wani yana da ban tausayi gare ni saboda Allah mai ban mamaki ne sosai. Shi lallai abin ban al'ajibi da ban sha'awa ne gaba ɗaya. Ba na iya ganewa kawai me yasa kowa ba zai so ya kasance cikin zumunci da irin wannan Allah mai kirki ba. Uba, mun gode maka saboda kalman a daren yau, kuma kawai mun za mu ji shi, mu karɓe shi, mu ƙaunace shi, kuma da taimakonka za mu yi biyayya da shi a cikin sunan Yesu. A daren yau ina magana akan girman kai da kaskanci. Yanzu, Andrew Murray ya rubuta wani littafi ana kiran shi Kaskanci, kuma na yi kira a neme shi, wani ƙaramin takarda ne, amma yana da iko sosai sosai sosai. Ban rubuta ko ɗaya ba tukunna, saboda suna da wuya a sayar da su, don haka zan sa ku nemi nashi. Ina so littattafai na su yi kasuwa, kuma ina da jere akan girman kai da kaskanci, amma bai yi kasuwa sosai ba, don haka sai na ɓoye shi a ƙarƙashin wani kan magana daban, kuma sai muka sayar da waɗancan da ɗan yawa, amma ba mu yi kasuwa sosai ba. Mutane a gaskiya ba su san yadda girman kai ke da hatsari ba da kuma yadda kaskanci yake da iko. Kuma zan sake faɗe shi, lallai a gaskiya ba mu fahimci cikakke yadda ruhun faɗin rai yake da hatsari da yadda kaskanci yake da iko ba. Yanzu ga dai wasu 'yan abubuwan da ya ce. Girman kai, babu wani abin da ya fi hatsari sosai kamar girman kai, kuma yana na haka kurun gare mu, yana na a hankali amma baya ganuwa ga idanunmu. Ka gani, mutanen da suke da matsala da girman kai, abu na ƙarshe da za su yi shine su fuskance shi su kuma amince da cewa suna da matsala da fahariya. Shi yasa yana da wuya a sai da kowane irin abubuwa mai girman kai a kansu, saboda mutanen da suna bukatan su ba za su so kowa ya gan suna ɗaukan shi ba, kada wani ya yi tunanin cewa suna bukatan shi. Girman kai yana bayan dukan rashin ƙauna, dukan rashin kula da bukatun wasu da yadda suke ji da kasawarsu. Shine tushen dukan yanke hukunce-hukunce cikin hanzari da gaggawa, dukan bayyanuwar ɓacin rai, dukan ɗagun hankali da fushi, dukan jin baƙin ciki da dukan rashin yafewa yana zuwa ne daga ruhun fahariya. Yanzu, kafin in fara yi maku magana akan girman kai, ina so in bayyana sarai cewa kaskanci ba shine tafiya da kamani na ragwanci ko ƙasashe ba. Ka gane, da wani irin kamani mai nuna ka kaskanta a fuskarka dukan lokaci ba. A gaskiya ina tsammani wannan kawai yana ɓata ma Allah rai. Wurin kasancewa da kaskanci shine a cikin zuciyarka da tunaninka. In kuma kana da kaskantacciyar zuciya da kaskantacciyar tunani, to zai bayyana ta cikin hanya mai dacewa da Allah. Mutum mai kaskanci ba su tunanin kansu kamar yadda ya kamata su yi ba, kuma ba su raina kansu kuma cikin tunaninsu, lallai kuwa ba su tsanan kansu a cikin tunaninsu da yawa ba. Sun san su wa suke a cikin Kristi da kuma a cikin shi, suna da ƙarfin zuciya da rashin tsoro. Allah ya kiraye mu mu zama masu ƙarfin zuciya da kuma rashin tsoro. Amma wancan baya nufin mu zama masu tsokana da yin tafiya akan mutane da kuma jiwa mutane ba. Don haka kaskanci na gaskiya shine zai zama da rashin tsoro cikin Kristi. Kuma ina son ɗauki 'yan mintoci kaɗan yi muku magana akan zama da ƙarfin hali, musamman kasancewa da ƙarfin hali cikin addu'a. Mu ba komai ba ne a cikin kanmu, amma mu kowane abu ne a cikin Kristi. Ba zan iya yin komai ba in ba tare da shi ba, amma zan iya yin kowane abun da yake so in yi ta wurinsa. Haba mana, ba zan iya yin shi in ba tare da shi ba, amma zan iya yin koma menene nake buƙata in yi shi ta wurinsa. Zan iya gaya maka cewa kana da ƙarfi fiye da yadda kake tsammani kana da shi? Ka cire kalmomin "ba zan iya ba" a cikin tarin kalmomin da kake amfani da su. Kuma kada kana yin yawo kana cewa yana da wahala, ba zan iya ba.
Za ka iya yin koma menene kake buƙata a cikin wannan rayuwan idan za ka jingina ga Kristi da amincewa da shi ya taimake ka. Amen. Za ka iya kasancewa a cikin yanayi mai wahala sosai sosai, kuma za ka iya kasancewa a can da murmushi a fuskarka, kuma za ka iya kasancewa a can ka zama albarka ga wasu mutane a yayin da kake ji ma kanka. Ina tsammani zan sake faɗa wannan kuma. Saboda duba, wani lokaci muna tsammani kawai idan muna cikin yanayi mai wahala to sai dukan duniya ta tsaya cak har sai an magance matsalolinmu. Kuma wancan kawai ba gaskiya ba ne. A yayin da kake jin zafi, Allah zai amfani da kai ya taimaki wasu mutane idan zaka ba shi dama. Kuma wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyi mafi kyau da zaka karɓi naka warkewar. Yayin da kana ji ma kanka, zaka iya kasancewa a can da murmushi a fuskarka da kuma hali mai kyau. Sa'annan kuma sa'an da kana jiran samun nasararka, zaka iya kuma ya kamata ka zama albarka ga wasu mutane. Wani ya ce amin. A Afisawa Sura 3 aya 12, manzo Bulus ya ce wanda a cikinsa muna gaba gadi da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya na daman isowa zuwa wurin Allah da yanci kuma ba tare da tsoro ba. Yanzu ga Bulus wanda ya ce ni ne shugaban dukan masu zunubi, amma kuma yana cewa a cikin Kristi, saboda sanin wa muke a cikinsa, za mu iya kasancewa da ƙarfin zuciya da izini zuwa ga kursiyin Allah, kuma ka roki Allah domin wasu zafaffen abubuwa a cikin rayuwarmu wanda ba mu cancance shi ba, kuma bai kamata mu samu ba, amma za mu iya roƙonsa saboda yana da nagarta. Mai yiwuwa waɗansunku ba su roƙa ya isa. Zan gaya masu ba ku son shi. Mai yiwuwa waɗansunku ba su roƙa ya isa. Ka san, shekaru da yawa da suka wuce na kasance da wannan sha'awa, kuma na gaskanta muna samun izawa ta Ruhu Mai Tsarki. Amin, kada ka danna waɗannan zuwa ƙasa. Idan izawa ce ta jiki, ka danne shi ƙasa, amma idan izawa ce ta Ruhu Mai Tsarki, ka bar shi taso sama. Sai ina addu'a wani rana, na kasance da izawa in yi addu'a cewa Allah ya bar ni in yi addu'a cewa Allah ya bar ni in koyar da maganan ga kowane ɗan adam a duniya. Yanzu, tsaya tukunna. Zuciyata ta ce, wannan hauka ne, babu wanda zai yi wancan. Sa'annan sai shaiɗan ya ce, to wa kike tsammani kike? Magabci baya son ka yi addu'a cikin ƙarfin hali. Ya kamata ka yi addu'a da wani abu babba wanda baka ma tsammanin Allah zai amsa maka shi ba. Kuma na yi zaton haka ne da na ji game da shi a wancan ranan. Allah, ina so in koyar da magana ga kowane mutum a duniya. To, ba mu samun su duka tukunna, amma akwai tuli da yawa. An fassara shirinmu zuwa harsuna 85 daban-daban yanzu da aka fassara. Haba mana, ban san a duniyan nan yadda Allah yake yi ba, wannan ne abin da nake yi. Kuma ya ba mu duka waɗannan mutane masu ban sha'awa da suke sa duka waɗannan sauran abubuwa yiwuwa, da dukan waɗannan abokanan tarayya na ma'aikatarmu masu ban mamaki a kewayen duniya, har ma kamar wasu ma'aikatanmu da suna tarayya da mu a samu wannan fasarar da saka waɗannan abubuwan faruwa. Yana da amfani mutane su ji bisharan Yesu a cikin yarensu, ko da ma harshen Ingilishi yare na biyu ne a gare su, suna bukatan shi a cikin yarensu saboda za su sake su kuma karɓe shi ta wannan hanyar. Don haka muna talabijin a Gabas ta Tsakiya, Afirka, India, Asia, Mongolia, ina nufin wuraren da ma ban sai da zan je wurin ba. Kuma magana yana aiki a cikin rayuwarsu, ko ma wane irin yare suke yi ko daga wani al'ada suka fito. Kowa yana bukatan Yesu. Don haka ta yanar gizo, ta tauraron ɗan Adam, ta talbijin, ta rediyo, ta bayanan da aka wallafa, ta littattafai, bishara na samuwa ga dukan ɗaukacin duniya yau, kuma ban zama wawuya sosai har in yi tsamanin cewa suna kallo na kowane rana ba, bana alfahari da kaina, amma zan bari in gaya maku wani abu, gara in yi addu'a ga manyan abubuwa in samu ɗan ɓangarensa, a maimakon in yi addu'a don ƙaramin abu in samu gaba ɗayan shi. Haba mana. Don haka ina ƙalubalantar ka, ka sani cewa baka cancance shi ba.
Wannan ne cancanta na farko na zuwa gaban Allah da ƙarfin hali. Ka san baka cancance shi ba, ban cancanci abin da nake shirin in roƙe ka ba. Ban cancance, kuma bana zuwa a cikin sunana, ina zuwa a cikin sunan Yesu ne. Kuma na sani na yi abubuwa da yawa marasa kyau, amma ka ce ka gafarta mani kuma ka manta da su, don haka ba zan ma damu in yi magana akan rayuwana da ya wuce ba. Haba mana, ka daina magana ma Allah akan wani abun da ya ce ya manta tun da daɗewa can a baya. Ka daina magana ma Allah akan wani abun da ya wuce, kana bukatan ka yi magana akan gobenka. Yadda muka fara a rayuwa bai yi ko kusa da yadda muka gama amfani ba. Kuma na kasance da mafari mara kyau, amma na yi niyya in kasance da ƙarshe mai kyau, kaifa. To yanzu saurara, ba ku da shi saboda ba ku roƙa ba. Allah baya fushi da kai don ka roƙa. Abu mafi muni da zai faru idan ka roƙi wani abu wanda bai kamata ka samu ba shine kawai ba za ka same shi ba. Amen. Bana ba da shawara a roƙe shi tarin wasu banzaye abubuwa na jiki, amma ka fara roƙon Allah ya yi amfani da kai. Ka yi amfani da ni Allah, ka yi amfani da ni in taimaki wani. Ibraniyawa 4 aya 15 da 16 nasosi ne masu ban mamaki. Muna da babban firist, gama ba mu da babban firist mai girma wanda ya ratsa samai. Yesu, don Allah bari mu riƙe shaidarmu, gama ba mu da babban firist wanda ba shi taɓuwa da tarayyar kumamancinmu ba, amma wanda aka jarabce shi a kowace fuska kamar mu, sai dai banda zunubi. Ko da menene kake fuskanta, ko da menene jarabarka zai kasance, Yesu ya fahimci wannan saboda shi ma an jarabce shi, amma duk da haka bai yi zunubi ba. Wannan ba shi da ban sha'awa. Nawa daga cikinku musamman, ina tsammani mata musamman suna nan kamar haka, kina so kawai ki ji wani ya gano ki, cewa sun fahimce ki. A ƙarshe na faɗa wa Dave, ko da ma baka gane ba, ka yi mani ƙarya kawai ka ce na gane. Don haka kuma yanzu ɗaya daga cikin abubuwan da ya fi so shine na gane. Kuma sai in yi kamar kawai ya gane, sai sa ni ina murna. Amen. Amma Yesu yana ganewa. Kuma ina ƙaunar wannan a gare shi cewa ko da menene nake fuskanta a cikin ranakuna da suke wani iri hakan nan da yana ganewa, yana fahimtar ka. Amen. Aya 16 ya ce, bari mu guso fa gaba gadi da ƙarfin hali zuwa kursi na alheri, kursin Allah na alfarmar da mu masu zunubi ba mu cancance shi ba, domin mu karɓi jinkai domin kasawarmu, mu sami alheri kuma mai taimako mu cikin lotin buƙata. Taimakon da ya dace a kan lokaci wanda ke zuwa a daidai lokacin da muke bukatan shi. Sa'an da baka yi hali mai kyau ba, kada ka janye daga Yesu ba, ka gudu zuwa gare shi. Ba za ka iya ɓuya ma Allah ba. Kuma ka yarda ko ka ƙi yarda, yana da girma wajen taimakawa mutanen da ba su cancance shi ba. Amma ba ka da shi saboda baka roƙa ba. Don haka ka fara roƙa, ka koyi yadda za ka riƙa yi addu'a cikin yininka. Kada ka yi addu'a ma kanka kaɗai, amma ka yi addu'a ma sauran mutane ma. Masu adalci suna da ƙarfin zuciya kamar zaki. Ina ƙaunar wannan yanzu. Fahariya yana da matuƙar hatsari ƙwarai. Kuma an fassara shi a matsayin a ɗaga sama, a zama mai tunani a sama. A kasance cikin darajanta kai ko sa ƙarfi ga kai da kuma alfahari a cikin abubuwan da aka cimma. Ina fatan ka gane sau nawa ne aka yi amfani da kalmar nan kai a cikin fassaran kaina, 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 kaina. Littafi mai tsarki ce idan za mu karɓi Kristi muna buƙatar mu ɗauki gicciyenmu mu bi shi, mu manta da kanmu. Wancan ne irin gicciyen da za mu ɗauka shine mu cire kanmu daga cikin tunaninmu mu zama masu tunani irin na Kristi. Sai mu bar shi ɓillo ta cikinmu, mu mutu ga kai, mu rayu ga shi. Amin. Fahariya da ɗagun kai suna tafiya tare. Mutum mai fahariya yana magana da yawa a kansu. Kuma a kaɗaice bana fata in samu wani wanda yake a A cike da fahariya a zama aboki makusanci sosai. Kuma idan na haɗu da wani kuma dukan abin da suke yi shine magana a kansu da kuma gaya mani game da duka cimma burorinsu da ƙone abin da suke yi, kuma sai su fa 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 dukan lokaci. Ina kamar ƙwarai. Wancan a gaskiya ba shine abin da nake son dinga yi magana a kai koyaushe ba. Fahari an fassara shi da yin surutun banza. Wancan ne abin da ya ce yin surutun banza. Yi da zama kamar abin da asali ba haka kake ba. Duba, fahariya kawai wawanci ne saboda kowane abu mai kyau da muka iya yi saboda Kristi yana yi ta cikinmu ne kawai. Amen. Yi kamar abin da ba haka kake ba, ɗagaggen tunani ne ke haifan haka, tunanin cewa ka sani alhali baka sani ba. To bari in gaya maku abin da na sani. To bari in gaya maka abin da na sani, to na sani. Ba mu san komai ba har sai mun san cewa ba mu sani ba. Ina ƙaunar abin da Manzo Bulus ya faɗa, na yi niyyar kada in san komai a tsakaninku sai Kristi shi wanda aka giciye. Kuma Allah yana so mu sami ilimi, amma ba mu buƙata muna yawo muna ƙoƙarin gaya wa dukan duniya cewa mun sani. Tunanin mu wani abu ne wanda kuma ba haka ba ne. Wasu kalamu masu dangantaka da shi su ne ɗagun kai, kumburi, kuri. A saukake za mu iya cewa kawai mutum mai fahariya ta hanyar da bai dace ba. Suna cike da kansu. Yanzu ina alfahari da 'ya'yana. Kuma a gaskiya ina alfahari da aikin da aka cimma a wannan ma'aikatan. Amma ina tunashe kaina a kulle yaumi cewa lallai fa Allah ne, amma ba ni ba ce. Ban zama wawuya sosai in yi tunanin cewa zan taɓa ta cikin kowace hanya mai yiwuwa in iya yin wannan ba. Kuma na gode sosai da kasancewarka a wannan ginin yau, kuma na ba da gaskiya cewa Allah ne ya kawo ka. Amen. Kuma na gode wa Allah a kowane lokaci akwai mutane a cikin kujerun, saboda na kasance da ranakun da ba su nan da yawa haka ba. Kuma bari in gaya maka wani abu, waɗancan ranaku suna da kyau gare mu. Yana da kyau gare mu duka mu biyo ta cikin shekaru matsi, da kuma kada mu samu abin da muke so, saboda yana taimako mu mu yi farin ciki da abin da muke da shi. Sa'an da Allah ya buɗe tagogin sama ya so mu zuba mana waɗancan albarkun. Zunubin da Shaiɗan ya aikata shine zunubin girman kai. Asalinsa shi mala'ika ne mai sujada, an yi jikinsa da kayayyaki na kiɗe-kiɗe. Kuma shi kyakkyawan halitta ne mai ban sha'awa da ban mamaki. Amma Ishaya 14 farawa da aya 12. An tunashe mu faɗuwar Shetan. Daga sama ga faɗuwarka ya Lusifa ɗan asubahi. Duba fa aka datse ka har ƙasa, kai mai ƙasar da al'ummai, ya kai mai saɓo Shetan sarkin Babila. Cikin zuciyarka ka ce, yanzu ina so ku gane sau nawa ne kalmar nan zan ce zan yake a cikin nan. Har sama zan hau, zan ɗaukaka kursi na bisa taurarin Allah, zan zauna bisa dutse na taron jama'a can ƙurewar arewa. In hau can bisa maɗaukakan hadura, in mai da kaina kamar mai iko duka. Ugh. Ugh. Amma kuma wannan ne amsa na Allah, amma dai har lahira za a gangarar da kai. Don haka idan mun ɗaga kanmu sama, lallai Allah yana iya saukar da mu ƙasa, yana gayyatar mu mu kaskantar da kanmu a ƙarƙashin hannunsa mai iko. Kuma idan ba mu yi ba zai yi mana. Kuma watakila wannan ne ɗaya daga cikin abubuwa mafi zafin da za mu fuskanta na cikin yanayin jinmu. Shi ne mu cika da kumbura kanmu sai kuma Allah ya nuna mana cewa mu ba komai ba ne in ba tare da shi ba. Al'ummarmu yana cike da yawan masu zanye. Mutane da yawa suna tsammani ba su bukatan Allah, kuma wani yana da ban tausayi gare ni saboda Allah mai ban mamaki ne sosai. Shi lallai abin ban al'ajibi da ban sha'awa ne gaba ɗaya. Ba na iya ganewa kawai me yasa kowa ba zai so ya kasance cikin zumunci da irin wannan Allah mai kirki ba. Ina nufin lallai kawai, ina nufin ba na fahimta kawai. Saboda idan kana da zumunta da Allah, ba addini ba amma zumunta da Allah. Kuma ina tsammani a gaskiya wancan abin da muke fuskanta marasa daɗin nan da addini ɓangare ne na abin da ya sa mutane da yawa ba su so su yi abin da zai haɗa da Allah a ciki.
Yesu bai mutu domin ka samu addini ba, ko don in samu addini ba. Kada ka yi fariya sosai da to ni Katolika ne, ni Lutheran ne, ni Methodist ne, ni Pentecostal ne ba. Don Allah kada ka ji haushi, amma Allah bai damu ba. Amen. Ka ba da gaskiya da Yesu cewa ya mutu saboda zunubanka, cewa ya tashi daga matattu, cewa ya biya zunubanka, cewa ta wurinsa za ka iya samun sabon rai. Ka ba da gaskiya cewa Allah yana da kirki. To ka gani, ina zaton mutane da yawa a duniya ba su gaskanta cewa ƙarƙashin abin shi ne. Na rasa ko mutane nawa ne suna ikirarin cewa su waɗanda ba su yarda akwai Allah ba ne. Idan suna tsammanin za su yi ta yin abin da suke yi, kuma su kasance da zumunta da Allah da alkawarin zuwa sama, ina mamakin ko nawa za su zama masu ba da gaskiya kenan. Duba, dalilin da ya sa mutane ba su so su kasance da dangantaka da Allah shine suna so su yi waɗannan abubuwan da bai dace ba bisa ga maganan Allah. Amma duka suna lalata su da rurusa su. Muna buƙatar mu yi addu'a ma mutanen da ke duniya yau, da kuma saboda babban girbi ya shigo ciki, kuma muna buƙatar mu fita waje zuwa duniya mu zama fitilu masu haske, mu ba wa mutane misalin wani abu da za su so, mu nuna masu menene dangantaka da Yesu yake ƙwarai. Amen. A bayan girman kai sai hallaka, faɗuwa kuma tana biye da ruhun tada hanci. Yanzu akwai labari mafi ban mamaki a Sura ta 4 na littafin Daniel. Mai yiwuwa kun san shi ko ba ku san shi ba. Na ƙarfafa ku ku karanta ɗaukacin sauran anjima, za ka iya zama da shi nazarin littafi mai tsarki wani ranar sati mai zuwa. Amma zan karanta shi isasshe in kuma faɗa maka game da labarin domin mu koyi darasi a cikin wannan wanda Allah yana so mu samu da yamman nan. Daniel Sura 4 aya 1: Nebukadnezar sarki zuwa ga dukan al'ummai da dangogi da harsuna mazauna cikin dukan duniya. Salama ta yalwata zuwa gare ku. Yanzu ina so ku saurari abin da ya faɗa musamman a cikin sauran ayoyi uku na gaba. Na ga ya kyau in bayyana alamu da al'ajibai waɗanda Allah Maɗaukaki ya aikata zuwa wajena. Ina misalin girman al'ummansa, ina misalin girman ikon al'ajibansa, mulkinsa madawwamin mulki ne. Sarautarsa kuwa daga tsara zuwa tsara ce, kowane abu game da Allah. Ni Nebukadnezar ina gidana a huce, ina albarka a cikin fadata, muddin yana yin halin kirki. Kuma yana ba wa Allah dukan ɗaukaka domin kowace abu mai kyau da ke tafiya a cikin rayuwarsa. Kuma muna buƙata mu riƙa furta wannan akai-akai: Allah, na sani cewa ni ba komai ba ne in ba tare da kai ba. Na gode saboda kowane abin da ka yi mani, kuma ban ɗauke shi da gadara ba. Yanzu kalli abin da nake so in faɗa, ba na so ka rasa wannan. Hanya mafi kyau da za mu nuna cewa lallai lallai muna godiya domin abubuwa masu kyau da Allah ya yi mana shine mu zama albarka ga wani daban. Kada ka bar godiyarka ya zama a tarin emtin kalmomi kawai ba, amma ka sa wasu iko a cikin shi. Allah, kana da kirki mani haka kawai ba tare da wani dalili ba. Kuma ina so in sami wani wanda bai ba cancanci kirki ba, in yi masu kirki kawai, in nuna masu yadda kake da kirki. Idan kowane Krista zai fita zuwa cikin duniya yayi kamar haka, ba zai daɗe ba sa'an nan dukanmu za mu iya mu koma gida.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.